Menene ma'ana mai ban mamaki ta kalmomi masu dogon tarihi da aka binne a ƙasa har tsawon shekaru 3000? Me yasa Fa'iza ta iya bambanta waɗannan kalmomi masu wuyar ganewa? Idan kuka gane kalmomin, to za ku iya fahimtar kalmomin Sinanci cikin sauƙi. Idan kuna sha'awar koyon Sinanci, ku kalli shirin Kwaɗon Baka wanda aka shirya game da kalmomin Sinanci masu dogon tarihi.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Kwaɗon Baka. Sunana Fa'iza Muhammad Mustapha. Yanzu a duniya ana ta koyon harshen Sinanci, amma kowa ya san cewa Sinanci na da wahala, musamman ma rubutun Sinanci, kuma a masu koyon Sinancin nan har da 'yan Najeriya. A yau shirin Kwaɗon Baka ya zo birnin Anyang na lardin Henan na nan ƙasar Sin, inda aka binne cibiyar kalmomin Sinanci, ko kuma in ce inda rubutun Sinanci ya samo asali mai tarihin shekaru sama da 3000 da suka gabata. Kuma abokan aiki na sun sanar da ni cewa duk mai son koyon Sinanci da ma rubutun Sinanci, idan ya zo wannan birni to zai samu abin cikin sauƙi. Abin mamaki ko? Malam Tajo, ina gajiya?
Lafiya ƙalau, ya aiki?
Lafiya ƙalau, kana ina ne? Kafin in zo nan na tuntuɓi wani ɗan Najeriya mai suna Sani Muhammad Tajo wanda ke karatu a nan birnin Anyang. Kuma shi a yau zai jagorance ni domin ya min bayani kan waɗannan rubutu da ma kalmomin Sinanci. Bari in je in same shi a inda yake yanzu. Barka dai.
Yawwa.
Malam Tajo.
Malama Faiza.
Gaskiya ina farin ciki haɗuwa da ɗan Najeriya yau a nan birnin Anyang.
A ni ma wannan shine karo na farko da na haɗu da ɗan Najeriya a garin nan.
Haba dai.
Ƙwarai kuwa.
Ko za ka jagorance ni mu je mu duba ka mun bayani ka wasu abubuwa?
Eh, gaskiya haka ne, na ɗan san wani abu saboda zamana a garin. Na ɗan san yanayin tarihinsu da yadda suka samu. To amma za mu je mu nemi wani abu.
Wani abu kuma? Ba za mu je nan ba?
Eh, wani abu ba za mu je ba tukun, za mu je mu nemi wani abu.
Ikon Allah. To mu je. So,
To wannan shine abin da muke nema.
Wannan?
Eh, wannan.
Wannan ba kunkuru ba ne?
Kunkuru ne. Ai idan kina so ki iya yaren Sinanci sosai, yaren China. To ta nan da kuma sanin tarihin yaren da al'adunsu. To ta nan za ki fara.
Akan kunkuru.
Akan kunkuru.
To ni dai ban ga me haɗa kunkuru da Sinanci ba, ikon Allah. Ikon Allah.
Ai ba abin da zai miki.
A'a, ba zan taɓa ba.
Kalmomi da zanen Sinanci da ke kan allunan ƙashi, kalmomin Sinanci ne mafi tsawon tarihi da ya kai shekaru sama da 3000, kuma an sauya su ne zuwa Sinanci na zamani. Ana kiransu kalmomin Sinanci da ke kan allunan ƙashi ne domin an sassaƙa su a kan ƙashin kunkuru ko na sauran dabbobi. Ɗalibin da ke karatu a ƙasar Sin, Sani Muhammad Tajo, ya gaya mana cewa dabarun koyon Sinanci suna ɓoye ne a cikin allunan ƙashi masu ɗauke da kalmomin Sinanci. An gano lalatattun allunan ƙashi masu ɗauke da kalmomin Sinanci a birnin Anyang na lardin Henan shekaru sama da 100 da suka gabata. Ta haka al'ummar Sinawa suka gano asalin harshensu, don haka ake kiran Anyang hedkwatar kalmomin Sinanci.
To Malam Tajo.
To Malama Faiza.
Na gode ƙwarai, na gode sosai. Ni yanzu zan shiga.
To shi sai an jima.
To madalla, sai an jima, na gode. Hello.
Hello, welcome. Nice to see you.
Thank you. Same here.
My name is Wei. I'm from the archaeological station.
Oh, Mr. Wei, my name is Faiza. I'm a Nigerian.
Okay. Let's come this way, please.
Can you guide me? All right, thank you.
This way, please.
Okay.
There were about 17,000 oracle bones.
17,000?
17,000 oracle bones in this pit.
When was it discovered?
In 1976. There were about 17,000 oracle bones in this one pit.
So what is the use of this inscription, the oracle bones?
Oracle bone inscriptions are mainly for recording the divinations.
Oh.
So when they divine, they will choose a shell or bone, mostly use turtle shell and ox bone. Then they record the divinations on the oracle bones.
And then they bury it.
They bury it into a pit to keep it. So just like a big archive.
Wow.
Yeah. And I have a card for you.
Wow.
Yeah, there is an oracle bone inscription on this card. And this inscription relates to you.
Okay, what is the meaning?
You can find the meaning in National Character Museum.
Wow.
Yeah.
You're not going to tell me?
I won't tell you. You can find the answer by yourself.
Okay, definitely. I must go. I have to go. Thank you very much, Mr.
You're welcome.
Wei. Thank you.
You're welcome.
Ga wasu kalmomi nan, bari in duba in gani ko zan samu ma'anar wannan kalmar. Dama an ce min sirri ma'anar wannan kalmar tana wannan wuri. Bari in duba in gani ko akwai. A'a, ba wannan ba ne. Eh, ga ban samu kalmar nan ba, kamar sun yi kama da juna kuma babu irin wannan. Don haka ina ji zan je nemo mai jagora a yi min bayani, a min ƙarin bayani, in nemo ma'anar wannan kalmar. Can you please tell me the meaning of this word?
Oh, it's really a very good word.
Oh.
And very interesting.
Wow.
But it's a little complicated.
Oh my God.
Firstly, let's just study some simple word here. And later I will tell you the real meaning of it. What about this one? Could you guess this word?
It looks like a mountain or a flame, fire, flame.
Yeah.
Or mountain.
Oh, yes, how clever you are. The flame, yes, fire. This one is about a kind of animal.
Okay, this is an animal, and then I think this is horn. Yang.
Yes. You say it in Chinese.
Rago.
Yeah.
An yi mana bayanin cewa an zana kalmomin Sinanci ne bisa siffofin kayayyaki da layuka, kuma cikin sauƙi ake iya fahimtar ma'anan hotunan siffofin, kamar su kalmomin Sinanci na rana da wata da baka da mutum da gona da wuta da rago. Ko kai ba Basini ba ne, za ka iya fahimta.
Wato ana samun sauye-sauye. Ta ce wannan ana amfani da shi a matsayin kalmar rago shekaru 3,000, 3,000, you said? 3,500 years ago.
Yes.
Shekaru 3,500 da suka wuce. Sai kuma wannan daga nan sai ya zama wannan ana amfani da wannan shekaru 2,000 da suka wuce. Sai kuma yanzu like this, right?
Yes.
Wannan ita ce kalmar da yanzu haka ake amfani da ita a matsayin rago da Sinanci. So what is the meaning of this word?
It means pretty.
Wow. Pretty.
Yes. The upper part, you can see it's like a horn of the shape, or some plume.
Okay.
The ancient people used to decorate themselves.
Okay.
And this part means person stand like this.
Yeah. I can now understand. Oh, okay.
Yes. So I gave this to you.
Thank you. Thank you. A tarihin ɗan Adam akwai nau'o'in irin waɗannan tsoffin rubutu ne guda huɗu, wato na tsohuwar ƙasar Masar da na tsohon yankin tekun India, sai na tsohon birnin Babylon da kuma wannan na ƙasar Sin da ake kira da Oracle Bone Script. A hankali a hankali daga baya aka fara amfani da haruffa kamar yadda muke yi cikin harshen Hausa. Kuma daga cikin tsofaffin rubuce-rubucen nan guda huɗu na ƙasar Sin ne kaɗai aka gada daga kaka da kakanni har ya zama Sinancin da ake amfani da shi a yanzu. Wannan ya yi tasiri akan tunani da wayewar kan Sinawa. Bayan kallon wannan shirin, masu kallo da ke sha'awar koyon Sinanci da son sanin ƙasar Sin na iya farawa daga waɗannan tsofaffin kalmomi na Sinanci domin ƙara fahimtar ƙasar Sin.